Wasu malamai suna cewa farkon biɗa ta bijirewa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara ƙarara ita ce abinda Muawiya ibn Abi Sufyan yayi na mai da Ziyad ɗan uwansa na jini. A fito ƙarara a bijire, manzan Allah ya ce a ce a'a ba haka za a yi ba. To shine farkon abin da ya fara faruwa. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sananne ne, ya ce alwaladu lil firashi walil ahiril hajr. Ɗa na wanda aka haifa ma a gadonsa ne, shi kuma wanda ya je ya barna da sauransu, malamai suka ce dutse ne ya cancance shi, koko a hajar a katange shi daga wannan matar. Ko wannan shine sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu ya ruwaita man idda'a ila ghairi abihi fil islami fal jannatu alaihi haram. Duk mutumin da ya da'awa zuwa ga wabin wanda ba baban shi ba a cikin musulunci, to aljanna ta haramta gare shi. To kowa kuma ya san kisan Ziyad ibn Abihi, ya aka yi sunan shi Ziyad ibn Abihi saboda baban shi, ainihin baban sunan shi Ubayd, wanda yake mamansa ita Sumayya ta haife shi da wannan Ubayd ɗin, a gadon Ubayd ɗin. Amma daga baya bayan hankansa da baiwansa da dahaɗinsa, Sayyidina Ali shi ya fara naɗa shi gwamna a Iraki, a Iran. To amma baiwansa ta bayyana ƙwarai da gaske na mulki da siyasa da shija'a da ƙarfi. To da aka zo zamanin Muawiya ibn Abi Sufyan, kawai sai ya ce wannan ƙaninsa ne, babansu ɗaya, kuma a kawo mutane su shaida cewa babansu ɗaya. Mutane suka tashi suka yi shaida, suka ce sun yi shaida babanka shi ya zina da mamarsa. Shi yasa ko su masu tarihin ma sukan faɗa in suka kawo kisa lokaci sai su ce Muawiya da suke shaidan suka wuce gona da iri, ya ce inna ma du'ita shahidan la shatiman, an kira ka kai shaida ne ba ka zage ni ba. Ko babanka kafin musulunci shi yayi faɗa a babin zina da mamansa, wal iyazu billah. Shi yasa Abu Bakrata ya ƙi jinin wannan abin da aka yi, saboda shi ɗan Sumayya ne, shi ma yayan Ziyad ɗin. An tuhumi mahaifiyarsa da zina, cewa a zina ta haifi Ziyad. Illa da yake zina ne kafin musulunci, amma dai zina ƙabiha ce, shine maganar khuluq da muka yi har kafin musulunci din, abin ƙi ne, abin ƙazanta ne. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kharajtu min sifahin qattu. Ko saboda zina sifah ne, abin ƙi ne. Ala kulli halin dai Sayyidina Muawiya yayi abin da yayi na tilasta wannan Ziyad ɗin a matsayin ɗan uwansa na ƙaninsa. Aka koma kiran shi Ziyad ibnu Abi Sufyan. Ziyad ɗan Abu Sufyan, ba ɗan Abu Sufyan. An ji Annabi Muhammad ba ɗan Abu Sufyan ba ne. Sai dai in shari'ar za ta zama biyu, amma dai a shari'ar Annabi alwaladu lil firash. Alwaladu lil firash walil ahiril hajr. Saboda haka wani bawa ba mamaki duk barnan da suka yi suna da wata sabika, suna da wani aiki guda ɗaya da ba wanda ya sani, a dalilin shi Allah ya gafarta musu, amma barna sun yi barna. Kuma shine baban Ubaid ibn Ziyad ko Ubaidullah ibn Ziyad wanda ya shahadantar da Sayyidina Hussein ibn Ali. Shi Ziyad ɗin bayan ya gama nashi barnan, ɗansa ya zo ya ɗaura. Abin ba daɗin ji. An bizna mutane da ransu, a sa su a rami a bizne su, ba abin da ba a yi ba.